Tarihin Kano. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin birnin Kano ko tarihin masarautar Kano ko tarihin ƙasar Kano ko tarihin jihar Kano a dunƙule baki ɗaya. To jama'a, idan za ku iya tuna a shirinmu na baya mun yi magana akan Sarkin Kano Usman Maje Ringim ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. To a yau za mu duba tarihin Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ɗan Sarkin Kano Ibrahim Dabo. Shi da Sarkin Kano Abdullahi, wanda ake wa laƙabi da Abdullahi Mai Kano ko kuma mafi shahara Abdullahi Maje Karofi, ya kasance ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo na biyu. Shi ƙani ne ga Sarkin Kano Usman Maje Ringim, don haka ne ya kasance ɗa na biyu ga Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Shi ma dai an ce mai babban ɗaki shekara ce ta haife shi, kuma an sa masa sunan Abdullahi ne saboda Malam Abdullahi Gwandu, ƙani ga Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Shi Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, masana tarihi sun tabbatar da cewa mutum ne dogo, mai kwarjini, mai manyan idanuwa, mutum mai himma, mai ƙwazo, mai alkawari da riƙon amana, ga shi kuma jarumin gaske mai tsayawa akan alkawari da kuma abin da ya dace. An naɗa Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi a shekara ta 1855 bayan rasuwar wansa Sarkin Kano Usman Maje Ringim. Sarki Abdullahi Maje Karofi ya kasance jarumi ne wanda ya daɗa inganta mulkin Kano, ya ƙara kyautata shi. Sannan yana daga cikin sarakuna waɗanda suka daɗe a kan gadon mulki. Sarki Abdullahi Maje Karofi ya tsaida mulki mai ƙarfi irin na mahaifinsa Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Shi ya sa ma ake wa Malam Abdullahi Maje Karofi laƙabi da Abdullahi Dagi maganin ƙasa mai tsauri. Shi Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi sarki ne wanda yake shiga kayan sarauta ya yi sunƙum da shi, inda zai naɗa ƙaton rawani da kunnuwa biyu da amawali da hulu kamar yadda mahaifinsa Sarkin Kano Dabo yake yi. Ya kuma shiga ƙoƙuwar alkyabba yana rataye da takobi da wuƙar yanka wadda Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya ba wa shugabannin jihadi na Kano. Don haka ne ma shi lokacin da zai kasance ya hau kan sarautar Kano, sai ya tanadi waɗannan kaya kuma yake gabatar da su a zaman fada domin jaddada ikonsa. Haƙiƙa Sarkin Kano Abdullahi ya miƙe ƙafarsa har ya naɗa sarautu sosai waɗanda suka taimaka masa wajen gudanar da mulkinsa. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, tarihi ya tabbatar cewa idan ya hau karagar mulki zai fara shari'a, yakan ɗaga yatsarsa ya ce, "Wallahi, tallahi zan taka shi ko ɗana ne, dukkan wanda na samu ya taka shari'a to lallai ba zan bar shi ba." A lokacin mulkinsa Sarki Abdullahi ya zartar da hukuncin ƙisasi da kuma haddi, wato wanda ya kashe wani da ganganci shi ma a kashe shi, wanda ya sata a yanke masa hannu da sauran hukunce-hukuncen shari'a. Kuma an yi wa ɓarayi hukunci daidai da su. Ya yi umarni da ayyuka na gari kuma ya yi hani da munanan ayyuka. Shi ya sa ake masa kirari da Abdu Sarkin Yanka. Shi ne ya fara kafa kwamitin zakka wanda yake kula da karɓar zakka da rarraba ta ga waɗanda suka dace. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi kuma ya kafa baitulmali inda ake ajiye kuɗin masarautar Kano don taimakawa gajiyayyu da sauran ayyukan masarauta a faɗin ƙasar Kano. Haka kuma Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya yi fama da tawaye na wasu sassan Fulani da kuma yaƙe-yaƙen da suka faru tsakaninsa da Umbutawa da sarakunan Maraɗi kamar Sarkin Maraɗi Ɗan Baskore da kuma sauran wasu sarakuna maƙwabta na ƙasar Kano. Har wa yau Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya yi wasu ayyuka da suka haɗa da gina masallacin Turakin Manya, da gina Soron Giwa, da gina gidan sarki na Nasarawa, da gina gidan sarki na Takai wanda aka mayar da shi sansanin yaƙi, Shi ne kuma ya gina gida a birnin Baƙo domin yaƙi da Umbutawa. Haka kuma Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya tafi Sokoto ya kai ziyara, inda ya bayar ɗansa Yusufu a matsayin wakilinsa a Takai. Bayan tafiyarsa sai Haruna ɗan Maje Ba'umbuce ya kai wa Yusufu ɗan Maje Karofi harin yaƙi. Aka yi mummunan yaƙi, Kanawa suka fashe suka bar Yusufu. Ba don Allah ya sa Yusuf yana da gwanintar yaƙi ba, da ba zai tsira ba. Sarki ya dawo gida ya ji labarin abin da Umbutawa suka yi na kawo wa ɗansa Yusufu hari. Daga nan ya sake tura shi zuwa Maguzawan Dala don neman wannan mutane da suka kawo hari, kuma aka kamo su. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi bai zauna wuri ɗaya ba, a tsaye yake, yakan tashi daga wannan gari zuwa wannan gari. Ya san ko'ina a cikin ƙasar Kano baki ɗaya, tun daga Ɗanbatta a arewa har zuwa ƙasar Riruwai a kudancin ƙasar Kano, tun daga Jahun a gabas ko Birnin Kudu ko Gwaram a gabas har zuwa Tsanyawa a yamma, duka yakan zagaya ya ga ƙasarsa domin jaddada ikon mulkinsa. Shi ya kasance jarumin sarki ne kuma uban marayu da gajiyayyu. Sannan an samu ci gaba a zamaninsa a Kano. Kano ta bunƙasa sosai musamman ta hanyar cinikayya, kuma addinin Musulunci ya bunƙasa a zamaninsa. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya rasu cikin shekara ta 1882 a yayin da zai tafi Sokoto gaida sarkin musulmi kamar yadda aka saba a kowace shekara. Sai dai mu ce Allah ya gafarta masa ya yafe masa zunubansa baki ɗaya.